Bismillahirrahmanirrahim. Auren babban mutum. Babi na 30. Dariya Zara ta yi ta rufe ido, ya sa hannu ya buɗe tafukan hannunta yana mai yi wa idonta kiss. Ta sa hannu ta janye hannunsa tana miƙa gami da tashi tsaye. Shi kam kallonta yake yi yana murmushi, ya miƙe ya ɗauke ta. Nan ta kama dariya tana wuntsul-wuntsul gami da ƙanƙame shi. Bai dire ta ko'ina ba sai kan gado wanda ke can ƙarshen ɗakunan ya kwantar da ita. Yana mai zame rigar da ke jikinta. Idonta ta rufe ya zuba wa surar jikinta ido. A hankali ya fara shafar jikinta yana shaƙar ƙamshin jikinta. Tun daga kan yatsun ƙafarta ya fara shaƙar ƙamshinta har zuwa wuyanta. Ya ɗago kanta, har yanzu idon ta rufe. Ji ta ya cire mata bireziya, ta sa hannu ta riƙe shi tana ƙoƙarin miƙewa. Da sauri ya jawo ta ya kashe fitilar ɗakin ya shiga yi mata kiss. Ita kam kunya duk ta kama ta, don ma ya kashe fitila. A hankali ya fara lasar kan breast ɗinta ta ƙanƙame shi. Shi ko kallonta yake yana murmushi, ya ɗauko duka hannunta ya zuba a gadon bayansa. Ya rungume ta. Ita mamaki take ko ma kunyar ta bai ji ba yake mata haka. Haka ya ci gaba da abinsa sai da ƙyar ya samu sai sambatu yake yi, Zara ihu kawai take tana dukan bayansa. Sosai ya fita hankalinsa sai kiran sunanta yake, ita ko ihu take tana cewa ni ce fa mominka, haba don Allah. Wayyo na shiga uku. Bai san tana yi ba har ya gama ya rungume ta yana ajiyar zuciya. Kuka take, shi ko ya rungume ta yana shafa bayanta yana mai raɗa mata a kunne cewa, "Sorry, ba zan sake ba, daina kukan kin ji hubbina, I'm so sorry." Zara shashshekar kuka take tana ƙara shigewa jikinsa, don wani sanyi take ji na shiga jikinta. Ƙara rungume ta yi a jikinsa yana jijjiga ta, yayin da haƙoranta sai karkarwa suke yi, tana hawaye. Ji ya jikinta ya yi zafi, don haka ya kunna fitila, nan ya ga sai rawar sanyi take. Ya sauko kan kafet ya sa suturarsa, jikinsa na rawa ya jawo durowa. Ya ɗauko magani da ruwa ya zo har bakin gadon ya tallabo ta ya jingina ta jikinsa. Ya ba ta. Bakinta na rawa ta haɗiye, ya maida ta ya kwantar ya ajiye kwaf ɗin ya dawo cikin bargon ya rungume ta. Yana shafa bayanta har barci ya ɗauke ta. Kiran sallar da ya ji ne ya tashi ya shiga toilet ya dawo da kallonsa gare ta. Har yanzu bacci take, don dama shi ba baccin ya ba idonsa biyu. Don ko ya ta yi motsi sai ya ƙara maida ta jikinsa. Yana shafa gashin kanta. Bayan ya yi wanka ya alwala ya nufi masallacin da ke kusa da gidan. Bayan an idar ne ya zauna ya musu addu'o'in zaman lafiya mai ɗorewa, tare da ƙaunar juna na har abada. A kan hanyarsa ta tafiya ne yake tunanin Zara yadda ta dinga cewa ya yi haƙuri ita fa mominsa ce. Wata 'yar dariya ya zuba hannunsa cikin jallabiyarsa, yana shaƙar iskar da ke busawa. Mamaki ne ya rufe shi jin yadda Zara ta kasance a matse wadda duk a tunaninsa ya ɗauka tuni Daddy ya san ta. Wani farin ciki ne ya rufe shi ya durƙusa har ƙasa yana yi wa Allah godiya da ya kasance bai san ta ɗiya mace ba. A hankali ya shiga ɗakin don ya ganta ta farka tana ƙoƙarin tashi sai cije baki take. Da sauri ya nufo ta, tana hango shi ta yi saurin taro bargon duka jikinta. Ta koma ta kwanta. Murmushi ya isa inda take ya ce, "Morning my Habibatu, ya kika tashi?" Tana jin sa ta yi shiru, ya kwanta daidai saitin fuskar ta ya mata kiss. Yana mai mata murmushi ta yi saurin juyawa ya kamo ta ya ce, "Haba baby na, na fa ba da haƙuri tun jiya." Zara ta cinno baki ta ce, "Ni ka fita wanka zan yi." To, ta yi maganar cikin shagwaɓa. Murmushi ya ce, "To meye ban gani ba baby na, ke tawa ce dama, duk abin da ke jikinki ko ba nawa ba ne." Ido ta rufe ya sa hannu ya janye hannayenta ya ɗauke ta sai toilet. Bahon wankansu ya cika shi da ruwan zafi wanda ya kwanto daga dispenser. Ya zuba Dettol ya sa ta a ciki, ta saki ƙara ya sa hannu yana danna mata gun. Ta yi saurin janye hannunsa, ga mamakinta sai ta ga shi ma ya shigo cikin bahon. Ya cire kayansa ya shiga gasa mata jikinta ko'ina. Sai ture shi take wai ya fita. Ji ta ya janyo ta jikinsa, kasancewar akwai santsi bahon nan ta taho shu har jikinsa. Ya haɗa ta da nasa jikin ya shiga danna mata gun sai ƙara take. Ya haɗa bakinsa da nata ya kuma kunna ruwa ya dinga sakowa a kansu. Ba su suka fito ba sai da suka yi awa sannan suka fito ta yi sallah. Shi ya gyara ta ya sanya mata riga ƙarama iya gwiwa ya ɗaure mata gashin kanta da ribon. Ya sa mata turare, duk tana zaune tana kallon sa. Sai kallonsa take cikin ranta tana mamakin Musayyid. A zatonta zai ji kunyar ta ne, ba zai taɓa iya kwanciyar aure da ita ba. Sai ga shi ba hakan ba ne. Ji ta ya bushe mata ido ya sakar mata murmushi ya ɗauke ta, bai dire ta ko'ina ba sai a falo. Yana ajiye ta ya ruga kicin da gudu, ta bi shi da kallo dariya ta kama ta.
Da ƙyar ta miƙe ta bi bayansa don ganin abin da zai yi. Tana shiga ta gan shi komai sauri-sauri yake yi, Allah-Allah yake yi komai ya haɗu na breakfast don kada Zara ta fara jin yunwa. Tana bayansa sai murmushi take, shi ko bai san da shigowarta ba sai zarafin gabansa yake. Tea ya ɗora yayin da ya shiga soya ƙwai, sai bai gama suyar ba tea ɗin ya fara zubowa alamun tafasa. Ya saurin ajiye spoon yana ƙoƙarin saukewa. Juya tea ɗin ya yi a flask, nan ya ji wainar ta fara ƙonewa, ya juyo gunta da sauri don kashe gas ɗin. Ji ya kawai ana dariya ta bayansa, ya juyo nan ya ganta tsaye, ya dariya gami da riƙe ƙugu ya ce, "Wa ya ce ki taso?" Ta yi murmushi ta ce, "Na zo na ga me kake yi ne." Ya yi tattaki har gabanta ya ja hannunta ya maida ta falo ya ce, "In kika dawo ni da ke ne." Ya koma yana waiwayenta, ita ko sai dariya take masa. Cikin mintuna ya gama komai ya dawo ya jera masa a dining. Za ta miƙe ya saurin zuwa ya ɗauke ta ya mata kiss cikin muryar shagwaɓa ta ce, "To wai ni ba abin da zan yi kenan?" Ya kalle ta ya ɗaga mata gira haɗi da murmushi ya ce, "Akwai abin da za ki amma sai mun gama breakfast. Abin da na yi miki jiya ke kuma yau shi za ki mun." Da sauri ta zare ido tana ƙoƙarin saukowa, ya ƙara matse ta yana dariya. "Ni dai ban iya ba, ni kunya kake sa ni in kana min haka." Zara ta faɗa tana turo baki. Kallon ta ya girgiza kai ya ce, "Kenan ni ne mara kunya ko?" Murmushi ta yi ta ce, "A'a, ba kai ba ne." Dariya ta bashi ya ce, "Za ki san ban da kunya yarinya." Ɗaukar ta yi ya ajiye ta kan dining ya fara bata a baki tana kau da kai wai ita ba ta jin yunwa. Kallon ta ya sai kuma ya kifa kansa a cinyarta ya kama kuka. Zara ta yi saurin ɗago kansa tana, "Mene maka? Don Allah ka yi haƙuri zan ci." Tana ɗago kansa sai ta ga ya kama dariya yana ja mata hanci ya ce, "Ashe dai kin damu da ni." Murmushi ta yi ya ci gaba da bata har ta ƙoshi yayin da shi ma ya ce lallai sai ta bashi sannan zai ci. In ba haka ba sai dai ya zauna da yunwa. Haka ta bashi har ya ƙoshi. Kai tsaye hannunta ya kama suka nufi room ɗinsa. Kasancewar ba ta yo sashin ba tun zuwanta, hakan ya sa ta kalle-kalle tana yaba dukkanin gidan cikin ranta. A kan gado ya kwantar da ita ya jawo durowa, nan ta ga ya fiddo da sabuwar waya iPhone 7 ya sanya mata sabon SIM ya miƙa mata. Ta tashi zaune ta amsa tana juya wayar ta ce, "Wayar waye?" Kansa ya ɗora kan kyawawan ƙafafuwanta ya yi murmushi ya ce, "Taki ce. Sai ki saka numbers da ke ɗayan wayar naki ki kira ku gaisa." Murmushi ta yi ta ce, "Amma fa ina da waya kuma bata wani tsufa ba, shi ne za ka sai wata?" Kansa ya cire daga ƙafafuwanta ya karɓi wayar ya ajiye gefe ya kwantar da ita. Suna kallon juna ya sa hannu yana shafa lips ɗinta ya ce, "Wannan bakin ya cika tambaya da yawa, idan sa yake cewa wani abun game da wayar nan, idan ya sake cewa kenan za a rubuta ko? Zai ga yadda zan yi da shi." Murmushi ta yi ta ɗaga masa kai alamar ba za ta sake ba. Nan ya shiga yi mata kiss tana zillewa yana mata cakulkuli tana dariya. Shi ma dariyar yake bai aune ba ya ji ita ma ta fara yi masa, ya saurin cika ta domin sosai abin da ta yi masa ya sa shi dariya. Yana jin kamar tana mai tafiyar tsutsa ne a jiki. Dariya yake tana bin sa yana zagaye room ɗin yana ba ta haƙuri wai ya daina. Ita kam yanzu ta samu abin yi na korarsa daga gunta don ta fahimci in dai suna tare ba zai bar ta ta huta ba. Cikin sa'a ta kama shi suka zube kan gado ta shiga yi masa yana dariya yana ƙanƙame jikinsa da hannayensa. Daga ƙarshe Allah ya ba shi sa'a ya kama ta ya kwantar jikinta ya shiga wasa da ita. Zara jikinta ya sanyi ta kasa ko da motsa hannunta ne, bai bar ta ba sai da ya sake yi kamar na jiya. Sannan ya rungume ta ya ɗauki ƙaramin remote ya kunna AC. Nan bacci ya kwashe su. Bai farka ba sai da rana ta yi, shi ya fara tashi ya wanka gami da sallah. Kayan breakfast ɗin ya kwashe ya wanke su ya gyara ko'ina ya yi turaren wuta gami da fesa air freshener. Nan da nan ko'ina ya ɗauki ƙamshi. Komawa ya tashe ta gami da murza mata yatsun ƙafarta har ta buɗe ido. Tana buɗewa suka haɗa ido ta yi saurin rufe kanta da bargo, ya yi dariya yana janye bargon ya ce, "Fita za mu yi. Ki yi wanka ki yi sallah ko na zo na miki ne?" Kai ta ɗaga masa, shi ko murmushi ya yi cikin ransa ya ce, "Lallai kin fara cire kunyar da ke tare da ke my hubby. Dama haka nake so." Wanka ya mata sai raki take ai wai yana mata da zafi. Shi ko idan ya ji ta ce haka sai ya ja mata kan breast ɗinta cikin wasa. Haka za ta saki ƙara shi ko ya yi ta dariya abinsa. Bayan ya gama yi mata wankan ne ya dawo falo ya zauna yayin da ta nufi room ɗin ta ɗan shirya. Doguwar riga ta sanya sky blue, ba ƙaramin kyau ta yi mata ba. Abinka da farar mace. Sallah ta yi sannan ta sheƙa kwalliya ta yi rolling ta ɗauki handbag ɗinta. Tana shirin fitowa ta gan shi yana shigowa room ɗin suka yi karo da juna. Tsaye yana kallon ta, Allah ya yi halitta a nan. Ba ta da maraba da Larabawan ƙasar nan. Wai.
Iska ta busa masa a ido, ya saurin kifta ido ya ɗauke ta cak ya falo da ita. Yana juya ta ya ce, "Kin fa ƙara kyau hubbina, menene sirrin?" Murmushi ta yi kawai tana kallon sa, aje ta yayi ya ce ta hau ya goya ta. Zara cikin jin kunya ta ce, "Haba dai, goyo kuma?" Tsaye ya miƙe ya harɗe hannunsa a ƙirjinsa ya ce, "Ko ki hau ko yanzu ki sake wani wankan." Ido ta zare tana buɗe bakinta, ya ɗaga mata gira, "Yes, in dai za ki dinga jin kunyata to za ki zama agwagwa a gidan nan. Domin zan ta sa ki abin da za ki yi wanka tun daga safe har dare." Zara ta rufe baki cikin muryar kuka-kuka ta ce, "Wallahi na daina zan yi. Zan hau bayan naka, sunkuyo to." Dariya ya lakuce mata hanci ya sunkuyar da kanta tana dariya. Ya sunkuya ta hau, ya ji laushin jikin nata har cikin ransa, ya lumshe ido. Ya miƙe tsaye shi ne gaba ya gaba ya baya. Ta rankwafo da kanta zuwa wuyansa ta yi masa kiss. Ya ƙara rufe ido, nan take ya ji ta yi masa cakulkuli aka zube kan kujera. Yana ƙyalƙyala dariya, ita ma hakan dariyar take tana ja da baya, ya kalle ta yana shafa kai ya ce, "Wato kin gano abin da ke sa ni dariya sosai ko kuma abin da ke kashe min jiki?" Zara ta yi magana ya saurin kamo ta yana shashafa ta tana zillewa. Wayarsa ce ta yi ƙara ya ce, "Oh, waye ne zai shiga rayuwata ina cikin jin daɗi na?" Zara ta maida dariyarta tana gyara rolling ɗin kanta wanda ya zame. Musayyid ya ɗauki wayar, ga mamakinsa sunan Daddy ya gani, ya yi saurin rufe baki ya ce, "Kai, ashe Daddy ne." Zara ta yi dariya gami da nufa hanyar waje. Musayyid cikin ladabi ya ce, "Daddy na, ina kwana?" Daddy ya ce, "Lafiya, wai yaushe rabonka da zuwa kamfani ne? Sai waya ake min ana son ganin ka, wai ka kashe wayoyinka ko amarci ake yi ne?" Musayyid ya rufe baki cikin jin kunya ya ce, "A'a Daddy, ban jin daɗi ne shi ya sa, amma yanzu zan fita." "To Allah ya sauwaƙe my son, amma ka kula da kanka, duk da in na faɗa ba ka ɗaukar abin da serious." Musayyid ya murmushi ya ce, "Insha Allah zan kiyaye Daddy." Sallama suka yi, Musayyid ya fito farfajiyar gidan amma bai ga Zara ba. Baya ya zaga, nan ya ganta bakin swimming pool ta zura ƙafafuwanta tana wasa da ruwan sai dariya take. Murmushi ya yi ya ƙarasa gun ya ce, "Wasan ruwa ko?" Ta ɗago kanta suka haɗa ido, ta miƙe gami da girgiza kai ta ce, "A'a." Murmushi ya ce, "Za ki koya ne tunda kina tare da agwagwa." Dariya ya bata, suka yi dariya, ya rungume ta jikinsa suka nufi wajen ajiye motoci. Wata baƙar mota suka shiga suka nufi Al-Ansar. Wajen shiru kamar ba mai rai, sai tsuntsaye da shukoki da ke kaɗawa. Wajen ya haɗu iya haɗuwa, bene ne wajen hawa 12 wanda kowane ɗaki kuɗinsa ya kama kimanin 100,000 kwana ɗaya. Ba kowa ne ke iya kwana cikinsa ba saboda tsadarsa, domin akwai wanda ya fi na 100,000, wanda dama yawancinsu sai manyan attajirai ko 'yan siyasa ke kwana a cikinsa. Kwana ɗaya 100,000, tabɗijan. To masu saurare, bari mu dakata.